To fa, rahoto daga shafin Alfijir Hausa sun bayyana cewa muna yin fim ne domin gyara tarbiyya, cewar Rukayya Dawayya, jarumar Kannywood. A wani rahoton kuma na daban daga shafin Al-Ihsan TV sun bayyana cewa ɗan Fantami ya kuɓuta daga hannun masu garkuwa da mutane sa'o'i 24 bayan sace shi. Kamar yadda rahoto ya same mu daga shafin Alfijir Hausa daga Mukutar Yakubu, rahoton nasa ya fara da cewa fitaccen jarumar masana'antar Kano Rukayya Umar Santa, wacce aka fi sani da Rukayya Dawayya, ta yi kira ga jama'a da su rinka yi musu kallon mutane da suke yin sana'arsu kamar yadda sauran jama'a suke gudanar da harkar kasuwancinsu da kuma sana'o'insu. Jarumar ta bayyana haka ne a lokacin da muke tattaunawa da ita game da irin kallon da ake wa 'yan fim, musamman mata. Rukayya Dawayya ta ce, "Ina son mutane su kalle mu a matsayin 'ya'yan waɗanda aka yi aure aka same su. Kuma iyayenmu suka ba mu tarbiyya, suka saka mu a makaranta muka samu ilimi. Don haka duk abin da muke ba don mu ɓata tarbiyyar wani bane. Kuma ni na ɗauki harkar fim a matsayin sana'a kamar yadda kowace mace ko kuma kamar mace mai tafiya wajen aiki, mu ma haka muka ɗauki harkar fim. Saboda haka duk wajen da aka gan mu aiki muke yi kamar sauran mata masu aiki. Don haka mukan sa ranmu mun tafi neman halak ne. Don haka sai a rinƙa yi mana addu'a, a rinƙa yi mana kallo na adalci, domin mu ma muna da haƙƙinmu mu yi rayuwa kamar kowa a matsayinmu na 'yan ƙasa." Daga ƙarshe ta yi fatan masu harkar fim za su haɗa kansu domin ciyar da masana'antar Kannywood gaba. Wannan shine rahoton da shafin Alfijir Hausa suka wallafa game da jarumar Kannywood Rukayya Dawayya, biyo bayan tattaunawar da suka yi da ita. To Allah ya kyauta, za mu so mu karɓi ra'ayoyinku a sashen na tsokaci akan wannan rahoto. A wani ɓangaren kuma, kamar yadda muka samu rahoto daga shafin Al-Ihsan TV, sun bayyana cewa ɗan Malam Isa Ali Pantami ya kuɓuta daga hannun masu garkuwa da mutane sa'o'i 24 bayan sace shi. Ali Isa Ali, ɗaga ministan sadarwa da tattalin arziki da fasahar zamani, Isa Ali Pantami, ya shaƙi iskar 'yanci sa'o'i 24 bayan da aka sace shi. Jaridar The Nation ta rawaito cewa an tsinci Ali ɗan shekara 14 a wani shingen binciken jami'in tsaro na ƙaramar hukumar Ɗanbam a jihar Bauchi. Nation ta jiyo cewa an yi garkuwa da Ali ne akan hanyar shi ta dawowa gida bayan an tayi su daga makarantar Islamiyya, inda masu garkuwa da shi suka yi awon gaba da shi akan babur. Jaridar ta ci gaba da cewa babu wani bincike da kuma bayani kan yadda yaron ya kuɓuta, inda yake zaune a wajen mahaifiyarsa a Bauchi bayan da ake zargin sun rabu da Malam Isa Ali Pantami. Rahoton The Nation ɗin ya ci gaba da cewa mahaifiyar yaron ma ta tabbatar da kuɓutar tasa, inda ta ce tuni yanzu yana gida tare da ita. Haka shi ma babban limamin masallacin Juma'a na Malam Isa Ali, Imam Hussein, ya tabbatar da cewa Ali ya kuɓuta kuma yana wajen mahaifiyarsa. Jaridar ta ƙara da cewa an tuntuɓi kwamishinan 'yan sanda na jihar Bauchi, Ahmad Muhammad Wakil, ya ce ba shi da masaniya akan sace yaron saboda ba a kai rahoton ga 'yan sanda ba. Ya ce ya tuntuɓi caji ofis cikin garin Bauchi, amma duk sun ce ba su da masaniya akan lamarin. To Allah kyauta kuma Allah tsare gaba. Za mu so mu karɓi ra'ayoyinku a sashi muna tsokaci akan wannan rahotanni guda biyu. Mun gode da sauraron wannan shiri. Idan wannan shine karan ka na farko a wannan tashar, muna so ka danna alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu a koda yaushe. Idan kuma ka riga ka yi mana subscribe, muna so ka yi like ɗin bidiyon nan. Mun gode da kasancewa da mu da kuka yi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cikin hadisi a Sahihul Jami', hadisi na 5960, yana cewa: "Man ahabba an yasila abahu fi qabrihi falyasil ikhwana abihi min ba'di." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk wanda yake sha'awan ya sadar da zumunci zuwa ga mahaifinsa da ya rasu yake kabari, ko zuwa ga mahaifiyarsa da ke kabari, to ya sadar da wannan zumunci zuwa ga 'yan uwan mahaifin ko 'yan uwan mahaifiya. Idan Allah Ta'ala ya kaddara ka samu kanka a hali irin namu cewa iyaye sun rasu, kana sha'awan sadar da zumunci zuwa gare su, sai ka tuna: ina wan mahaifina, ina wan mahaifiyata, ina kanin mahaifina, ina kanin mahaifiyata, ina yar mahaifina, Ina yar mahaifiyata, ina kanwar mahaifina, ina kanwar mahaifiyata. Waɗannan sai ka sadar da zumunci gare su. Kuma wajen sadar da zumuncin ana aiki da aulawiya, priority. Waɗanda suka fi kusanci na jini da iyayenka, to sun fi kusanci na haƙƙin sadar da zumunci zuwa gare su. A lokacin sadar da zumunci, sadar da zumunci yana kasuwa kashi-kashi. Kashi na farko, ka tashi takanas ta gidanka ko garinka ka ziyarce su. Gwargwadon lokaci da Allah ya baka da rufin asiri, ka ziyarce su, ka kyautata musu. Idan kai wannan, to ka sadar da zumunci zuwa ga mahaifinka ko mahaifiyarka. Na'am. Sadar da zumunci na biyu, da aiki da na'urori na zamani kamar technology. Ba ku gari ɗaya, ka tabbatar ka ware wani littafi ka rubuta sunayen 'yan uwan mahaifi da mahaifiya da suke raye da nambobinsu. Daga lokaci zuwa lokaci ka kira su ka gaishe su. Ka ɗora wa kanka dukkan kwana 2 ko 3 za ka yi waya zuwa ga ɗaya daga cikin 'yan uwan mahaifi ko mahaifiya. Duk wanda ka ji babu lafiya za ka isa ka kira ka gaishe su. Sadar da zumunci na uku shine ta ɓangaren kyautata musu. Allah ta'ala sa kana da rufin asiri, gwargwadon abin da ya baka, ɗan kayan sallah, kuɗin magani, taimaka ɗan kuɗin abinci, saya musu taki da suke ɗan noma, a'a ɗan ba da kuɗin azumi, a'a ɗan sayan ragon layya, gwargwadon abin da Allah ta'ala ya ɗora maka sai ka saya ka basu. Idan kana wannan, to kana sadar da zumunci zuwa ga iyayenka da suka riga ka gidan gaskiya. Muna roƙon Allah ta'ala ya ji kan iyayenmu, ya gafarta musu, ya sanya kabarinsu ya zama dausayi daga cikin dausayin aljanna, kuma Allah ya ba mu ikon sadar da zumunci zuwa ga 'yan uwan iyayenmu da suke raye, kuma muna roƙon Allah ta'ala ya haɗa fuskokinmu a gidan aljanna.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina aiki da wannan dama don in tunatar da 'yan uwana akan muhimmancin ranar Arafa, wato 9 ga watan Zulhijja na kowace shekara. Gabanin nan, kada mu manta da cewa kwana na Arfa da kwanan ranar sallar layya na daga cikin kwanaki guda 10 mafi falala a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa: "Afdalu ayyami duniya ayyamul ashir." Hadisi a cikin Sahihul Jami, hadisi na 1133. Ma'ana shine cewa mafi falalan kwanakin duniya gaba ɗaya, wununnuka na duniya, su ne waɗannan wuni guda 10, daga 1 ga Zulhijja zuwa 10 ga watan Zulhijja. 9 ga Zulhijja shine yaumu Arafa, ranar Arafa. Waɗanda muke zaune a gida muna yin ibada, wanda suke aikin hajji suna yin ibada na hawan Arfa da sauran ibadu. Wannan wuni na Arfa shine wuni da a ranar Allah ta'ala a tarihi ya cika mana addini, kamar yadda yake cikin Suratul Ma'ida aya ta 3: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina." Shine wuni da Allah ta'ala ya yi rantsuwa da shi, sannan kuma ya tabbatar da cewa wuni ne abun shaidawa cikin Suratul Buruj aya ta 3: "Al-yawma akmaltu lakum", Suratul Ma'ida aya ta 3. Wannan duka yake ƙara tabbatar mana girma da muhimmancin wannan wuni. Wuni ne da a cikinsa Allah ta'ala yake ‘yanta mutane daga wuta zuwa ga aljanna, kamar yadda hadisi ya zo a cikin Sahihu Muslim, hadisi da yake na 1348, da manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi ke cewa: "Ma min yawmin akthara min an yu'tika Allahu fihi abdan min nar min yawmi Arafa." Babu wani wuni da Allah ta'ala yake ‘yanta mutane daga wuta zuwa ga aljanna a dukkan kwanakin duniya kamar wuni na Arafa. Allah ta'ala ya samu a cikin ‘yan aljanna. Wuni ne da addu'ar da aka yi a cikinsa tafi kowace addu'a falala, kamar yadda hadisi ya ce: "Khairu du'a du'a'u yawmi Arafa, wa khairu ma qultu ana wan nabiyyuna min ba'di la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir." Wannan hadisi iya cikin Sahihu Tirmizi, hadisi na 1385. Manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi ya ce mafi alherin addu'a ita ce addu'ar ranar Arafa. Mafi alkhairin abin da ni na faɗa da annabawa da suka zo gabanin ni shine la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Wannan addu'a mu yi ta maimaita ta, mu yi ta maimaita ta, mu yi ta maimaita ta a wunin Arafa, da kuma du'a'ul haja, mu roƙi Allah Ta'ala biyan bukatunmu. A wuni na Arafa ana so mu yi azumi. Wannan azumi yana da falala kamar yadda hadisi ya zo a cikin Sahihu Muslim, hadisi na 1383, da Manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, su'ila an yaumi Arafa, an saumi yaumi Arafa, faqala yukaffiru sanal madiya wal baqiya. An tambayi Manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi akan azumin ranar Arfa, sai ya ce yana kankara zunuban shekarar da take wanzuwa da kuma shekarar da ta gabata, wato last year da kuma current year, wato shekarar da ta wuce da wanda ake cikinta. Don haka iya da matukar muhimmanci mu dage mu azumci wannan wuni na Arfa, mu yawaita karatun Qur'ani a cikinsa, mu yawaita istighfari, mu yawaita hailala, mu yawaita tasbihi, mu kuma yi ƙoƙari ya zama mun yawaita karatun Qur'ani, yin sadaka a ciki, zumunci, gaida marasa lafiya da makamantansu. Allah Ta'ala ya samu a cikin bayin da za a gafarta musu a cikin wannan wuni mai albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin ci gaba da kallon ƙayatattu na bidiyo shahararru na ban dariya da dai sauransu.
Muje.
Assalamu alaikum jama'a. Kamar yadda kuka sani, suna na Mazaje, wanda aka fi sani da Malam Hudu, jarumi a masana'antar Arewa Comedians. To alhamdulillahi, ina masoya. Masoya, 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 masoya suna da yawa. Masoya suna jin mu dan haska nan. Ka dawo.
Masoya suna nan suna jin ka.
Yawwa. To ina muku albishir da wani channel mai suna
Bantaje TV.
Da ke abubuwan da ya danganci nishaɗi, barkwanci da fina-finan ma Hausa da sauransu. Ina masoya? Har da masu Ba har da masoya manzon Allah nake nufi.
Nan. Sallallahu alaihi wasallam.
Ku zo ku yi subscribe din channel din, ku je ku danna subscribe. Nagode, nagode. Masoya manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Je ku subscribe.
Bantaje TV.